ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 21 ga watan Zulƙaida, wata na 11 daga cikin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Ci gaba da karatunmu na littafin Al'aqidatul Wasitiyya, littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, sharhin Muhammad ibn Salih al-Usaimin. Muna magana akan sifohin Allah. Wajibi ne sifanta Allah da duk sifar da ya sifanta kai ne da ita ko manzo Allah sifanta da ita. Daga cikin abinda Allah ya sifantu da shi wanda ya sifanta kai ne da shi kuma manzo ya sifanta shi da shi shine sifa ta al-ityan wal maji, sifa ta zowa ga Allah, a ce Allah ya zo. To wannan sifa ta zuwa Allah ya sifanta kai ne da shi da wannan itiyani din. Malam ya kawo ayoyi guda huɗu waɗanda suke tabbatar da haka, duk da yake aya guda ba ta hito ƙarara ba da lafazin itiyani ko maji'i ba, amma ta yi ishara ga cewa abubuwan da ta ambata suna nuna alamun zuwan Allah ne. Malam ya ce, lakin yabqa su'alu hal na'lamu kayfiyata hadha al-maji. Waɗannan ayoyi guda huɗu da malam ya kawo waɗanda suka tabbatar da waɗannan sifohin ga Allah ta zowa, to ahlus sunna sun tabbatar da su, ahlus sunna wal jama'a, yadda sun ka zo haka sun ka tabbatar da su cewa Allah ɗin ne zai zo da kai ne, saboda Allah ya ambaci wannan ya jingina ga kai ne. Amma waɗanda ba ahlus sunna ba, to suna ta'awili na waɗannan ayoyin ko ma su yi taharifi ɗinsu. Malace to su ahlus sunna sun yarda da haka, lakin ya buƙa su'alu, sai dai akwai tambaya wanda wannan tambaya shi ya rage samun amsa wannan tambaya: hal na'lamu kayfiyata hadal maji? Shin wannan zuwan, shin mu muna iya sanin kaifiyar shi? Ahlus sunna wal jama'a sun yarda da wannan zuwan ga Allah, sai dai ya kaifiyar zuwan take, an santa? Mala ya ce aljawabu la na'lamuhu, ba mu san shi ba. Mun yarda da Allah zai zo kamar yadda ya faɗa, amma yaya kaifiyar zuwan Allah take ba mu sani ba. Allah shi ɗaya ya san kaifiyar yadda zai zo. Wannan kuma ba wannan sifa ɗaya ta adda wannan ba, ba wannan sifa ɗaya ba, a'a, duka sifohin Allah babu wadda an ka san kaifiyar ta, kamar yadda shi kanshi zatin Allah ba a san kaifiyar yadda zatin Allah yake ba, amma kuma ahlus sunna sun tabbatar ma Allah yana da zati.
Amma yaya zatin Allah yake, ba a sani ba. Li'anna Allah subhanahu wa ta'ala akhbarana annahu yaji'u, saboda Allah ne ya ba mu labari cewa zai zo, zai zo. Waja'a rabbuka wal malaku saffan safa. Walam yukhbirna kaifa yaji'u, amma Allah bai ba mu labarin yadda zai zo ba. Ya dai ce zai zo kuma mun yadda, amma ya zai zo wannan Allah bai ba mu labari ba. Don haka ya za mu sani abin da Allah bai faɗa muna ba? Wali anna al-kayfiyata la tu'lamu illa bil mushahadati aw mushahadati an-naziri aw al-khabar as-sadiq anha. Saboda ita kaifiya ko ba a saninta, ba a sanin kaifiya yadda take, illa bil mushahadati, sai da gani. Abinda ka gani da idonka za ka gane kaifiyar shi. Ya hannun wane yake, tunda ka ga hannun da idonka za ka gane kaifiyar yadda hannun shi yake. Yaya wane ya zo, tunda ka ga zuwan shi da idonka, to za ka gane kaifiyar yadda ya zo, saboda taliki ne wanda ana ganin zuwan shi. Don haka ba a gane kaifiya sai tare da gani, an gani da ido. Aw mushahadatin naziri, ko kuma an ga irinta. In baka gane ta ba, to kaga irinta. Kamar a ce motar wane, ka san wannan motar iri kaza ce, to sai aka ce to wane yana da irin wannan motar, kaga za ka gane kaifiyar ta saboda sanin kaga irinta, sai ka gane kaifiyar yadda tashi take. Ko mashin ɗaya a gare shi, to ka san sifan mashin ɗin saboda ka gane shi. Don haka duk wanda adda mashin irin nashi, to ka san kaifiyar wannan mashin ɗin saboda ka ga irin shi. Awil khabari as-sadiqi anha, ko labari na mutum mai gaskiya game da wannan kaifiyar. Wani mutum ne mai gaskiya ya baka labari, wanda ya san wannan kaifiyar, sai zo baka labari cewa ga kaifiyar yadda abin yake, kaga zaka iya ganewa. Ya ga gidan wane, ya faɗa maka ga kaifiyar yadda ya gidan yake, ga yadda huskar ta take, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Wanda yake ya san gidan kuma mai gaskiya ne, ya baka labarin yadda kaifiyar yadda gidan yake, kaga zaka iya ganowa. To wa kullu hadha la yujadu fi sifatillahi ta'ala. Amma duk waɗanga abubuwa ba a samun su ga sifar Allah. Ba a samun gani da ido ga sifar Allah. Ba a samun gani irinta, don duk wanda aka ambaci suna ne da irinta, to sunan ɗaya. Don an ce hannun wane, hannun Allah, to ganin hannun wane ba shi zai sa ka gane kaifiyar yadda hannun Allah take ba. Ko labartawan mai gaskiya, wane na wanda ya san kaifiyar mai gaskiya, wanda zai iya baka labarin yadda kaifiyar ta zuwa Allah take. Don haka kaga duk waɗannan abubuwa guda uku game da sifar Allah babu. Ma'ana dai baka gani da idonka ba. Sannan abu na biyu, baka ga irinta ba. Baka ga irinta ba. Baka ga zuwan Allah ba, amma kuma baka ga irin zuwan Allah ɗin ba. Wani wanda adda zowa irin na Allah ka gani sai ya zan misali, to ba gani ba. Sannan babu wani mai gaskiya wanda ya san yadda zuwan Allah yake wanda zai baka labari shi ka gane yadda kai take. Hadha la yujadu fi sifatillahi ta'ala. Wa li'annahu idza jahilta dhata jahilta sifat. Kuma dan yadda al'amari yake, duk lokacin da ka jahilci abu, zatin abin baka san shi ba, to ashe ko zaka jahilci sifar shi. Baka san abu ba, ya zaka sanin sifofin shi? In baka san zati ba, ba za ka san sifohi ba. To wasan zatin Allah yadda take, kai bai yadda zatin Allah take.
To in ko ba wanda ya san kaifiyar yadda zatin Allah yake, kuma babu mai sanin kaifiyar yadda sifohin Allah suke. Ai kaifiyataha, ma'ana ya ce zaka jahilci sifohi, ma'ana zaka jahilci kaifiyar sifohin. Su sifohin kana iya sanin su da ma'anarsu, amma kaifiyar yadda suke shine za zama abin jahilta gare ka. Kamar yadda Imam Malik ya ce wal istiwa'u ma'lum wal kayfu majhul wa su'alu anhu biɗa wal imanu bihi wajib wa su'alu anhu biɗa. Ita istiwa'i sananna ce, amma kaifiyya majhul, kaifiyya istiwa'in Allah majhul. Don haka kaifiyya ake magana. Idza jahilta zata jahilta sifa. In ka jahilci zati, to za ka jahilci sifohin zati. Ashe tun da baka san kaifiyar yadda zatin Allah take ba, ashe ko ba za ka sanin kaifiyar yadda sifohin Allah suke ba. Ba ka sanin maji'illahi yadda yake kaifiyar shi, kamar yadda ba ka sanin hannun Allah yaya kaifiyar hannun Allah take, ba ka sanin ƙafar Allah ya kaifiyar ƙafar Allah take, ba ka sanin fuskar Allah ya kaifiyar fuskar Allah take. Duk wata sifa daga cikin sifofin Allah babu wadda ka san kaifiyar yadda take, kamar yadda baka san zati Allah da yake ba. Shi yasa malamai suke cewa alkalamu an sifati far'un anil kalamu an zati. Yin magana game da sifohi reshe ne daga yin magana game da zati. Duk abin da zaka ce game da zati, to shine zaka ce game da sifohin Allah. Duk abin da zaka ce, to shi zaka ce ga zati. Abin da kace ga zati, shi zaka cewa ga sifohi. Fazzatu mawjudatun wa haqiqatun wa haqiqiyatun wa na'rifuha wa na'rifu ma ma'ana zati wa ma ma'ana nafsi wa kadhalika na'rifu ma ma'ana al-maji'i, walakin kayfiyatu zati aw an-nafsi wa kayfiyatu al-maji'i ghairu ma'lumin lana. Malam ya ce wato fazzatu zati mawjudatun samamma ce, lalle akwai zati ga Allah, tabbas Allah yana da zati kamar yadda kai mutum kake da zati, tabbas shi ma Allah yana da zati, Allah na da zati. Wa haƙiƙiyya, kuma zatin nan akwai ta kuma ta haƙiƙani ta, ba mujazi ba, a haƙiƙani ce cewa lalle akwai zati ga Allah. Wa na'rifuha wa na'rifu ma ma'ana zati, kuma muna sanin ta, muna sanin mi an ma'anar zati, mun san ma'anar zati, mun san da wannan. Wa ma ma'anar nafsu, kuma mun san menene ma'anar nafsu. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika. Kaga Allah yana da nafsu, amma me an ma'anar nafsu? Wa kadhalika na'rifu ma ma'anar maji'i, kuma mun san menene ma'anar maji'i, mun sani, mun san ma'anar zati, mun san ma'anar nafsu, mun san ma'anar almaji, duk mun san ma'anoninsu, mun san su lugar su, kuma mun san ma'anoninsu. Sai dai walakin kaifiyatu zati aw nafsi wa kaifiyatul maji'i gairu ma'lumin. Sai dai kaifiyar yadda zati yake, ko kuma kaifiyar yadda nafsin Allah take nafsu, ko kuma kaifiyar yadda zuwan Allah take, wannan gairu ma'lumin lana, ba abu ne wanda yake abin sani ba gare mu, ba mu sanin wannan. Allah bai sanar da mu ba, kuma bai sanar da kowa ba. Don haka ba a buƙatar mu sani, sai mu tsaya inda kawai Allah ya tsayar da mu. Fa nu'minu bi anna Allah ya'ti haqiqatan, muna ba da gaskiya da cewa lalle Allah zai zo. Allah zai zo bisa ga haƙiƙani, Allah zai zo. Wa ala kayfiyatin taliqu bihi majhulatun lana, kuma Allah zai zo bisa ga kaifiya, wata kaifiya ce wadda Allah zai zo da ita, taliqu bihi, wadda ta dace da Allah, majhulatin lana, wadda take abin jahilta gare mu, ba mu santa ba. Yaya Allah zai zo ba mu sani ba.
Allah bai buƙaci mu sani ba, bai sanar da manzannin shi ba, wanda in Allah na so mu san abu sai sanar da manzanni, to bai sanar da manzannin ba. Ko manzannin Allah ba san kaife maji'i na Allah. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. To mukhalifu ahli sunna wal jama'a war raddu alaihi, waɗanda suka saba ma ahli sunna wal jama'a, su ba su yadda da zuwan Allah ba, ba su yadda da cewa Allah zai zo ba. Saboda haka sai sun samu wani mudafi sun kaddara don ga a jingina ma Allah zuwa, su ba su yadda ba. Wa raddu alaihim, da kuma yi musu raddi. Za ka ji waɗanda suka saba ma ahlus sunna, waɗanda ba su yarda da maji'in lahi ko itiyanin lahi ba, da kuma raddin da aka yi masu waɗannan mukhalifu ahlus sunna wal jama'a, raddin da aka yi masu wanda ke ture fahimtar su da abin da suke akai. Malam ya ce wa khalafa ahlus sunna wal jama'a, ahlus sunna wal jama'a sun saba fi hazihi sifati, ga wannan sifa ta itiyanullahi ko maji'illahi, sun saba mata. Waɗannan jama'a ɗin, wato waɗanda suka saba ma ahlus sunna wal jama'a game da wannan sifa, su ne ahlut taharifi. Wa khalafa ahlus sunnati wal jama'ati fi hadhihi sifati ahlut taharifi wa ta'til. Mutanen tahare da ta'til, duk da yake su saboda kanikanci ta'awili suke cewa, amma ga hakikani taharifi ne suke yi. Don an ka ce ta'awili akwai dama, don akwai ta'awili wanda a da kwara, amma taharifi duk ɓatacce ne. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, yaƙin Yahudawa ne. To jin ambata shi taharifi shi ya dacewa bisa ga ambaton shi ta'awil. To shine sai malam ya ce ahlut taharifi wa ta'tili, ma'abuta taharifi da ta'til, waɗanda suke yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, suna canza magana daga bagiranta su ba ta wadda ba ma'anarta ba. To su waɗannan wa khalafa ahlus sunna wal jama'a fi hadhihi sifa, sun saba ma ahlus sunna da jama'a a cikin wannan sifa. To ni suka ce ba qalu inna allaha la ya'ti, suka ce a Allah kan bai zuwa. Allah bai zuwa. Dan me sun ka ce Allah bai zuwa? Li'annaka idza asbatta anna Allah yati sabata annahu jismun wal ajsamu mutamathila. Wai idan ka tabbatar ma Allah wannan sifa ta al-ityan wal maji, to sabata annahu jismun, kenan ya tabbata Allah jiki ne. Kamar yadda mutum ka zuwa da jiki ne, haka wai shi ma Allah zai zo da jikin. Ka tabbata Allah kenan, ka tabbatar ma Allah da jiki kenan. Wal ajsamu mutamasila, suka ce jikinkuna ko mutamasila masu misalta ne da juna. Wannan jiki zai yi misali da wannan kenan. In ka tabbatar da wannan, to ka kore cewar da Allah ya laisa ka mislihi shay'un a wurin su. Don ka tabbatar ma Allah jiki, su ko al ajsamu mutamasila. Don haka su a fahimtar su wannan sifa ta al-ityan wal maji Allah bai so da ita ba. To fa naqulu, mu ku ahlus sunna wal jama'a sai mu ce hazihi da'awa wa qiyasun batil. Wagga da'awa ce kawai wadda suka yi, kuma ƙiyasin ga da sun kai ƙiyasi ne baɗili, ƙiyasi ne baɗili. Don me? Li'annahu fi muqabalatin nafsi. Don duk ƙiyasin da ya turi nafsi, ya zo yana mai muƙabala da nafsi, to ƙiyasi ne wanda yake baɗili. Ai wanga nassosi na suka so su ture. Don haka wannan ƙiyasi na cewa ai in ka tabbatar ma Allah zuwa, kenan ka tabbatar ma Allah jiki. In ko ka tabbatar ma Allah jiki, al-ajsamu mutamathila, jikunkuna suna misali da suna. Gashi ko Allah ya ce laisa kamithlihi shay'un. Wa kullu shay'in ya'udu ila an-nafs bil ibtal fa huwa batil. Duk abin da ke komawa zuwa ga nafsi da ɓata nafsi, duk abin da Yana ɓata nafsi in an ka bi shi, to fa huwa batilun, ɓataccen abu ne. Duk abin da ka ɓata nafsi to ɓatacce ne. Shi sa aka cewa mahi yawan ƙiyasan da mutane kai duk ɓatattu ne. Ba a cewa duk ƙiyasi ɓatacce, amma duk mahi yawa ɓatattu ne. Kamar ƙiyasin abin nan aƙallu sadaki, sai suka yi ƙiyasi ne da nisabul qata'i, nisabin da ake kace hannun ɓarawo. Suka ƙiyasta wato mahi ƙaramcin sadaki wanda zai halittar da mace da wannan sadakin ta zan halak ga wanda ya aure da, wai dole sai ya kai ga aƙallu ɗin abin da ake kace hannun ɓarawo da shi. To magana kace hannun ɓarawo baya da nashi nafsi, ko magana sadaki bai da nashi nafsi? To in ko sadaki na da nashi nafsi, kace hannun ɓarawo na da nashi nafsi, mi an na ƙiyasin ƙaramcin sadaki da ainihin nisabi na kace hannu, tunda kowane na da nashi nafsi? Don haka ƙiyasi ne wanda yake ɓataccen ƙiyasi. To haka wanga ƙiyasi da suka yi, wai abin da yasa ba su yarda da a ce Allah yana zuwa ba, don in an ce Allah yana zuwa kenan an ce Allah na da jiki. In ko an ce Allah na da jiki, ya tabbata yana da jiki, kenan ya zama mai misali da juna, al'ajsamu mutamasila, dole ya zan yana da misali da wani abu tunda yana da jiki. Ka ji wanga kiyasi. Allah ko ya ce laisa ka misli shay'un. Mala ya ce wato fa huwa batilun liqaulihi ta'ala wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Na ƙwarai guda biyu kiyoshi ba su yiwa. Kiyoshi guda biyu duk na ƙwarai ba a samu. Sai dai wa inna mu aw iyyakum ko ku wani mu ala hudan yana kan shirya. Aw fi dalalin mubinin ko wani mu ko na cikin bata bayyananna. Ba a cewa dukkan shirya muke ko. Mu da ku kiyoshin juna mun yarda da kaza ba ku yarda ba, a ce duk akan shirya ake. Ko a ce duk akan bata ake. A lalle in dai mu in ku wani na kan shirya wani ko na kan bata wadda take bayyana na bata. To fa idza qulta, idan kace inna hadha allazi ada ila an-nafs bil ibtali, duk abin da ya koma ma nafsi da bata nafsi, abin da in an ka bi ma'ana ta zai bata nafsi, ko alhaqu kace shi a gaskiya ko, to in kace shi a gaskiya sara nafsu batilan, kenan nafsi ya zama barna, ƙarya kenan, kenan ka ƙare ta nafsi. Wala budda, ba makawa ya zan nafsi shi a ƙarya. Summa naqulu mal mani'u wa budulanun nafsi mustahilun. Sannan ko bacin nassi abu ne wanda yake mustahili, bai koyewa, ko hankali ma bai ɗauka a ce nassi ya ɓaci. Wa in qulta, in kace innan nassa huwa al-haq, kace a'a nassi shi a gaskiya, idan kace nassi a gaskiya to sara haza batilan, wannan kiyasi ya zama ƙarya kenan. Abin da yayi muƙabala da nassi, in kace shi addaidai to nassi ya zan ƙarya kenan. In ko kace nassi addaidai to wannan abin da ya muƙabalci nassi ya zan ƙarya kenan. Wala budda, ko ba makawa ya zan ƙarya. Summa naqulu, sannan mu ce wai mal mani'u min an ya'ti Allah ta'ala bi nafsihi, wai mina na ke hana Allah ya zo da kai ne, wanda shi na suka wa tawili, wai in an ce waja'a rabbuka sai dai su ce waja'a amru rabbika. To mi ka hana zuwan Allah da kai ne? Alal kayfiyati allati yuriduha, Allah ya zo bisa ga kaifiya wadda shi yaka nuhi da kai ne, wadda babu wanda ya san kaifiyar. To in ka ce haka nan, ya ƙulu na sai su ce almani'u annaka idza asbatta zalika fa anta mumassilun. Wai in ka tabbatar da haka ka zama mumassil kenan, mai misalta Allah. Don in ka ce haka To ya tabbata kenan Allah na da jiki. In ko kace Allah na da jiki, to Allah ya zama mumassal, da akwai misalin shi kenan. Laisa kamislihi shay'un, abinda za su cewa kenan. Malam yace naqulu hadha qata'un, sai mu ce to malam, wanga abu kuskure ne, ba gaskiya bane. Fa inna na'lamu anna al-maji'a wal ityana yakhtalifu. Ba dole ne in an ce Allah yana zuwa ba sai zuwan Allah ya yi daidai da zuwan wani wanda ba shi ba. Ba dole ba ne, don ba kowace zuwa a iri ɗaya ba. Zuwan wani daban da zuwan wani, zuwan wani daban da zuwan wani, duk kuma zuwa za a ce ko gare mu talikai, zuwan wani ba irin zuwan wani ba ne. In kai biya wa da wani ya zo, wani ya zo saman doki yana suka, ko wani ya zo saman doki yana takama, ko wani ya zo yana mai tafiya ƙasa, ko dai makamancin irin wannan tafiyan nan mai ƙarfi da nishaɗi, ko tafiya wadda ba ƙarfi, duk dai zuwa ne, amma da kaifiya daban-daban. Yakhtalifu hatta bin nisbati lil makhluqi, hatta in an ka jingina ga talikai, to za a ga zuwa daban-daban yake. Fal insanu nashitu allazi ya'ti ka annama yanhadiru min murtafi'in min nashadihi, lakinnahu la yamshi mara. Misali, mutumin da yake mutum mai nishadi, yana jin lafiya, yana jin ƙarfi, yana jin wadata ga jiki ne, yana jin nishadi, allazi yati ka annama yanhadiru min murtafi'in, wanda in yana tafiya kamar wanda ya gangaro da saman dutse ne, kaga dutse zai ƙara mai gudu. In zai taho wanda yaka tahiya, za ka ga tahiya ta kamar wanda ake kora, ba don komi ba sai don nishaɗin shi, sai don lafiyar shi, sai don ƙarfin jikin shi da ƙurciyar shi da sauransu. Don haka ga za ka ga zuwa ne na mai nishaɗi da ƙarfi kaka gani ya zo, min nishaɗihi, saboda nishaɗin shi. Lakinnahu la yamshi marahan, kuma ba zai tahiya yana mai taƙama ba. In ya so da tahiyar taƙama zai yi tahiyar taƙama, amma sai ya taho tahiyar nishaɗi ta ƙarfi. Wa in shi'ita faqul innahu yamshi maraha. In ka so ka ce yana tahiya yana mai nishaɗi, yana mai taƙama, tahiya irin ta jin kai. Hal hadha, shin wannan mutum, kal insanin lazi yamshi ala asa, yana daidai da mutumin da ka tahiya yana dagara sanda? Eh, sai ya dagara sanda ala asa. Yace la yanqulu rijlan makanaha illa ba'da tabin. La yanqulu rijlan min makaniha, bai iya cire kafa daga wurin da take, illa ba'da tabin, sai bayan gajiya, sai bayan wahala. Kamin ya cire wata kafa akwai daga, sai ya dagara sanda, ya mai da ƙarfi ne akan sandar. Kamin ya cire wata kafa daga wurin da take akwai daga. Shin kana iya cewa maji'i nashi kaifiya ta guda da wanda ke tafiya mai nishaɗi, mai ƙarfi, mai ƙurciya da lahiya? Kaga ai tahiyar ba ta zama daidai ko? Ko kamar misalin tsoho wanda ya tsufa ƙwarai, ƙila sai an riƙa hannu ne, ko sai ya dafa kafaɗar wani sannan ya tafiya. Ina kaka haɗa shi da wanda ke da ƙurciya da ƙarfi da lafiya ga tahiyar su? Ai kaifiya tahiyar ba guda ba. To in dai har kaifiya ta tahiya ta talikai tana bambanta da juna, to yaya za a yi a ce kaifiyar tafiya Allah sai ta zan daidai da kaifiyar tahiya wani? Ashe lalle ne a samu bambancin kaifiya ta zuwan Allah da kaifiya ta zuwan wani wanda ba Allah ba. Don haka wannan zuwan suna ɗaya sun ka tara ga zuwa, amma ga kaifiya Wato zuwan Allah daban, kuma zuwan kowane taliki daban, ba irin na Allah ba. Wal ityanu yakhtalifu min wajhin akhara, sannan wannan zuwan kuma yana sabawa ta wani ɓangare. Misali, fa ityanu insanin maslan min kubara'il baladi, misali tahowar mutum daga cikin manya-manyan gari, a ci ayyuwan ga gwamna ne a ta yi, ko a shugaban ƙasa ne, ko sarki na, min kubara'il balad, manya-manyan gari, aw min wulatil umuri, ko kuma cikin majibintan al'amura, cikin shugabanni na garin, ko shugabannin ƙasa, ko shugabanni na jiha. Laysa ka itiyani shakhsin la yuhtafa bihi, ai bai zan kamar tahowar mutumin da ko kula da shi in ya zo ba a yi ba, ai ba dai suke ba. Lalle ne zaka ga zuwan shi daban, yadda ma mutane ke mai da hankali ga zuwan shi, ba irin wanda ai ya ku bayi ba, wanda ba a sanin ya taho, ba a sanin hita, ba a sanin tajin shi, ba a ma kula da shi. Kaga wannan daban ne. Saboda haka Allah zai zo, kaifiya yadda Allah zai zo shi ɗaya sanda. Ma za ya ƙulu mu'atil, shin wai mai kore ma Allah sifohin shi, wanda yake mai ta'atil, me yake cewa fi qaulihi ta'ala wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa waji a yawma izin bi jahannama yawma idhin yatazakkaru al insanu ma sa'a wa anna lahu dhikra, yatazakkaru al insanu wa anna lahu dhikra. To wai shi mu'attil wanda ke kore ma Allah sifohin shi, wanda bai yarda da maji'u na Allah ba, to wai wagga aya zai fassara ta waja rabbuka, me zai ce game da ita? Aljawabu, abin da a amsa wadda shi yake badawa, shi mu'attil din, amsar da take kuma amsar banza ce. Ya kulu, sai ya ce alma'ana ja'a amru rabbika, shi abin da zai ba da amsa. Ai abin da aka nuhi al'amarin Ubangijinka ya zo, ba Allahn da kai ne ba. Wa ata amru rabbika, eh? Ata amru rabbika. Li'anna Allah ta'ala, don ko Allah ƙala ata amrullahi, don haka in ya ambaci ja'a rabbuka, to ata wanda aka ce ata amrullahi, haka za a ce ja'a amru rabbika. An gane ko? To nan ga ai Allah shi ya faɗi amru ɗin da kai ne, ata amrullahi fala tastajilu. Can kuma Allah shi ya faɗi wa ja'a rabbuka, kuma ya jingina zuwan ga kai ne. Don haka wagga amsa amsa ce ta banza. Fala tastajilu. Fa yajibu, yana wajaba, anna nafsa kulli ityanin, nafsin kowace zuwa, haƙiƙanin ko fa yajibu an nufassira kulla ityanin adafahu Allah ila nafsihi. Don haka ya zan wajibi kowace zuwa da Allah ya ambata wadda ya dafa ta zuwa ga kai ne, bi hadhihi al-aya, sai mu fassara ta da wagga aya wanda Allah ya ce ata amrullahi. To in Allah ya ce waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, sai dai mu ce waja'a amru rabbika. Kun gane ko? Wa naqulu al muradu ata amrullahi, ata amrullahi shi an manuwa. Fa yuqalu, sai a ce to inna hadha dalil allazi istadlalta bihi huwa dalilun alayka. Sai mu ce to abin ga da kai mu'attil ka kawa dalili da shi, ai hujja ne a kanka, dalili ne a kanka, ba dalili ne gare ka ba, walaysa laka. Law kana Allah ta'ala, inda Allah ya kasance yuridu itiyana amrihi, zuwan al'amari ne yakan nufi, fil ayatil ukhra, a cikin sauran ayoyi banda wagga ayar ta cewa ata amrullahi, sauran ayoyi da Allah ya ambaci zuwa ne duk yana nuhin amrin Allah. To fa mallazi yamna'uhu an yaqula amru, me zai hana Allah ya faɗi al'amarin da kai ne?
Maimakon Allah ya ce ata ja'a rabbuka, me zai hana Allah ya ce ja'a amru rabbika da kai dai? Me zai hana Allah ya ce haka nan? Shin Allah magana an bai iya ba? Shin Allah sani an bai yi ba? Shin Allah kyawun tsarin magana an bai da? Shin koko Allah ba gaskiya ta yayi ba, ɓoye wa mutane na ya kai? Duk abin da kace to Allah ya ƙaryata wannan. Allah dai shine asdaqu qila. Sannan Allah shine ahsanul hadith. Eh? Duk abin da zaka ce to sannan Allah shine a'lamu bi nafsihi wa bi ghairi. Don haka baka cewa Allah bai san abin da zai amfani ba sai amfani da wannan. Ko a'a, Allah ba gaskiya ta ya faɗi ba sai kai batar da mutane. Ko a'a, ai Allah bai iya larabcin mai kyau ba, shi yasa ɗaya ce waja a rabbuka maimakon ya ce waja a amru rabbika. To falamma arada al'amra, lokacin da Allah ya nuhi al'amari, abbara bil amri, sai yayi magana al'amarin da kai ne, sai ya ce ata amrullahi, ya ambaci al'amarin. Walamma lam yurid, sadda ko Allah bai nuhi al'amarin ba kai ne yaka nuhi, lam yu'abbir bihi, bai ambaci al'amarin ba. Wa hadha fil waqi'i dalilun alayka, don haka kai malam mu'attil, wannan in an ka koma ga haƙiƙanin al'amari to dalili ne a kanka, kai yake hujja a kanka ba hujja gare ka ba. Li'anna al-ayati al-ukhra, don ku wasu ayoyi laysa fiha ijmalun, dama in ayoyi sun ka zo da ijmali sai a ce to wadda ta zo ta yi bayani sai a ɗauki bayaninta a fassara mujmal da ita. To cikin ayoyin ai babu ijmali, babu wadda ta zo da ijmalin da aka buƙatar wagga aya ta fassara ta. Hatta na qula innaha bayyanat bi hadhihi al-aya, balle a ce ai bayyana, an bayyana ta sauran ayoyi bi hadhihi al-ayati saboda ga aya. Inda sauran ayoyin sun taho ne duddunkule sai a ce to wagga aya ita take fassara. Saboda mi? Wato al-mubayyin yufassiru al-mujmal. Ƙa'ida ce cewa wanda ya zo da bayani, nassin da ya zo da bayani, to shi yake fassara wanda ya zo mujmal. To duk ayoyin da aka ambata wadda ta zo mujmila, balle a ce wagga aya ita ta fassara ta. Fal ayatul ukhra wadiha, ai duk sauran ayoyin bayyane suke. Wa fi ba'dha taqsimu, akwai ayan ma da ta zo da taqsimi kaza da kaza da kaza. Yamna'u iradata maji'il amri, wanda yake wannan taqsimi din yana hana nuhin zowan al'amari. Kamar me? Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka, kaga taqsim. Aw ya'tiya ba'du ayati rabbika, kaga taqsim. Yawma yati ba'du ayati rabbika, to kaga nan aka ce hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ika, mala'iku su zo. Kaga na an jingina zuwa ga mala'ikun Allah. Aw ya'tiya rabbuka, ko Ubangijinka ya zo. Kaga nan ko an jingina zuwan zuwa ga Allah. Aw ya'tiya ba'du ayati rabbika, ko kuma sashen ayoyin Ubangijinka ya zo, shine hitowar rana daga mafaɗarta, kamar da annabi ya fasara. Yawma yati ba'du ayati rabbika, ran da sashen ayoyin ubangijinka za su zo, la yanfa'u nafsan imanaha lam takun amanan min qablu aw kasaba fi imaniha khaira. To shine malam ya ce wato wadda aya ta zo cikin suratul an'am ta zo da takasimi, mala'iku su zo, ko ubangijin ka ya zo, ko sashen ayoyin ubangijin ka su zo. To hal yastaqimu li shakhsin, ko zai daidaita ga wani mutum, ko yana miƙewa yayi daidai ga wani mutum, an ya ƙula ya ce ya ti rabbuka au ya ati rabbuka, ya ce ai ya ti rabbuka ɗin nan ai ma'ana amruhu, a ce al'amarin Allah aka nuni. Fi misli hadha taqsimi, cikin misalin wannan kaka sa da Allah yayi, an tati yawmul mala'ika aw ya ati rabbuka, sai ce ai ya ti amru rabbika aw ya ati ba'du ayati rabbika.
To al'amari duk abubuwa guda biyu, al'amru wal khalqu. Al'amari kaga ai zuwan ayoyin Allah, zuwan mala'iku Allah, ai duk zuwan al'amarin Allah ne. To amma zuwan Allah, kaga zuwan Allah ne kanshi. To idan an ka ce a fassara aw ya'tiya rabbuka, ma'ana aw ya'tiya amru rabbika, to duk sauran wa, shin su mala'iku ba amrullahi na ba? Shin sashen ayoyin da aka magana su ba amrullahi na ba? Don haka kaga babu kunsa cikin komi, babu abin da addin kula yayi. Can mala'iku aka ce su zo, nan kuma Allah aka ce ya zo, nan kuma ayoyin Ubangiji, sashen ayoyin Ubangiji aka ce za su zo kamar huduwar rana daga mawaɗata. Ai bai yiwa ga mutum ya ce ai abin da aka nuhi ya ati rabbuka ai amruhu fi misli hadha takasir. Fa idza qala qa'ilun, in wani ya ce ma taquluna fi qawlihi, me kuke cewa game da cewa Allah fa asallahu an ya'tiya bil fatahi aw amrin min indi, an ya'tiya bil fatahi aw amrin min indi. Nanan ga malam ya ce to ga amsa, Allah ya zo da buɗi ko kuma Allah ya zo da wani al'amari na daga wurin shi. Kaga nan ba ai Allah ya zo ba, eh Allah ya kawo. Eh? An ya atiya bil fatah, ya kawo buɗi, ba shi Allah ka zuwa bana ai. Au amrin min amrihi, ko kuma Allah ya kawo wani al'amari na al'amarin shi, wani abu daga cikin al'amarin shi. Kaga ba Allah ya zo ba, sai an ka zo da abin wato da yayi ta'adiyya da harafin jarra ba'u. Fa asallahu an ya'tiya bil fatahi. Eh? An gane ko? Kaga nan ba a zo da yati kan shi ba tare da harafin jarra ba. Aw amrun min indi. Malace to fal jawabu, abin da amsa, annal muradu bi zalika, abin nuhi da wannan itiyanul fatahi, zuwan buɗi din, aw al amru, ko zuwan al'amarin da Allah zai zo da shi, nan shi ake nuhi. Lakin adafa Allahu al-itiyana bihi ila nafsi, amma zowa da buɗi din, zowa da nasarar din, ko zowa da wannan al'amarin na Allah, to sai Allah ya jingina shi ga kai ne. Ba tahowa Allah ya jingina ga kai ne ba, a kawo al'amarin. Kun gane ko? Fa asallahu an ya'tiya bil fatahi aw amrin min indi. Kaga zowan wannan budin sai Allah ya jingina shi ga kai ne, kuma zowan wannan al'amarin sai Allah ya jingina shi kai ne, cewa shi zai kawo shi, ba al'amarin zai zo da kai ne ba, ba budin zai zo da kai ne ba, a'a Allah ne zai zo da shi. Li'annahu min indihi, saboda abin daga wurin Allah yake. Wa hadha uslubun ma'rufun, wannan uslubi ne sananne fil lugati, ga ka'idar larabci, fil lugati al-arabiyya. Fal ityanu idza qayyida bi harfi jarrin, itiyani idan an ka dabaibaice shi da harafin jarra masalan, fal muradu bihi dhalika al majruri, abin nuhi abin da zai zo shine wannan abin da an kai majarra. Fa asallahu an ya'tiya bil fatai, to kaga wannan budin na aka nuhi ya zo, amma wa zai zo da shi? Allah ne zai kawo shi. An gane ko? Abin nuhi da shi wato zalikal majrur, shi wannan majruri din shine abin nuhi. Kaga ba zuwan Allah ba. Wa idza utlika, amma in aka yi itlaqin shi, in aka yi itlaqi atallahu, an kai itlaqin shi, wa udifa ila Allah, an ka jingina shi ga Allah, biduni qaidin, ba tare da wata dabaibiya ba. Aw ya'tiya rabbuka, ya'tiya rabbuka, kaga ba a sa wani harafin jarra ba, an kai kaidin shi ba. An gane ko? To fal ityanu idza qayyada bi harfi jarri masalan fal muradu bihi dhalika al majrur, wa idza utliqa wa udifa ila Allah biduni qaidin fal muradu bihi ityanu Allah haqiqatan. In an ka zo da shi ba tare da kaidi da harafin jarra ba, to abin da aka nuhi da shi zuwan Allah da kai ne bisa ga hakika ne, ba sai an kaddara wani abu ba. Mala ya ce to Wannan kenan al'adab al-maslakiyya al-mustafada min al-iman bi subati al-maji' wal ityan lillahi ta'ala. Wai wace irin fa'ida ce, wace irin fa'ida ce wadda ake fa'idantuwa da ita ta in an kai imani da zuwan Allah? Me a fa'ida da a ciki? Me a fa'ida da a ciki imani da zuwan Allah? Mala ya ce as-samaratu, fa'ida, hiya al-khawf min hadha al-maqam, jin tsoron wannan matsayin. Wannan matsayin na alkiyama fa mai girma ne, Allah fa zai zo da kai ne. Wa hadha al-mashhad al-azim, kuma da jin tsoron wannan mahalarta mai girma, mahaɗa ta alkiyama, allazi ya'ti fihi ar-rabbu azza wa jalla, wadda Allah da kai ne zai zo lil fasl baina ibadihi, don yin hukunci tsakanin bayin shi, cewa lalle fa wannan yini ba ƙaramin yini ba ne, wannan mashhad din ba ƙaramin mashhad ba ne, wanda za a halartar da mutane, Allah ya zo ya yi musu hisabi. Wa tanazzalul mala'ika, kuma mala'iku suna sabkowa. Wala yabqa amamaka illa rabbu, babu wanda ke ragewa gaba gare ka in ba Allah azza wa jalla. Wal makhluqatu kulluha, duk talikai gaba ɗayansu, an gane ko? Wato fa in alimta khairan, fa in amilta khairan, wato in kai alkhairi, juzita bihi, za a yi maka sakamako da alkhairin da ka aikata. In khairan fa khairan, wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara. In ka aikata alkhairi, za a yi maka sakamako da alkhairi. Ashe wannan zai sa ka ji tsoron wannan yinin wanda aka ce Allah zai zo da kai ne. Me yasa Allah zai zo? Hukunci ne Allah zai rabe hukunci tsakanin bayi. Don haka in ka ji tsoron Allah, ka aikata alkhairi a rayuwarka, to da shi za a yi masa sakamako. Wa in amilta siwa zalika, in ko ka aikata wani alkhairi, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, fa innaka satujza bihi, za a yi masa sakamako da wannan aikin da ka aikata wanda abba na alkhairi ba. Kama qala nabiyyu alaihi salatu wassalam, kamar da manzo Allah ya ce, innal insana yakhlu bihi Allahu azza wa jalla, mutum Allah zai keɓantu da mutum, Allah zai keɓanta tsakani ne da mutum azza wa jalla. Lokacin nan fa yanzuru aymana minhu, mutum zai dubi dama, fala yara illa ma qaddama, bai ganin komi in ba aikin da ya gabatar ba. Wa yanzuru ash'ama minhu, sannan ya duba hago, fala yara illa ma qaddama, bai ganin komi in ba abin da ya aikata ba. Wa yanzuru tilqa'a wajhihi fala yara illa an-nar, tilqa'a wajhi, kuma mutum ya duba gaba gare shi, dabra da huskar shi, bai ganin komi in ba wuta ba, dabra da huskar shi. Don haka sai manzo Allah ya ce fattaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku ji tsoron wuta ko da da tsagin dabino ɗaya ne, ku yi alkhairi da shi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim. Malai ce to wal imanu bi misli hadhihi ashiya, imani da misalin waɗannan abubuwa al'azima masu girma, la shakka annahu yulidu lil insani rahabatan, yana haifa mutum tsoro. Imani da waɗannan abubuwa masu girma lalle yana haifa ma mutum tsoro, zai sa ya ji tsoron wannan yini, zai sa ya ji tsoron wannan abubuwan da za su gudana. Wa khawfan min Allah, da tsoro ga Allah subhanahu wa ta'ala, wastiqamatan ala dinihi, kuma zai haifa ma mutum yayi istiqama akan addinin Allah muddin da ya yi imani da waɗannan abubuwa. Don haka kenan imani da waɗannan abubuwa, fa'idar da a ciki, fa'idar da ake samu shine wato zai haifa ma mutum tsoron Allah, zai haifar ma mutum tsoro daga Allah, zai haifar ma mutum istiqama akan addini ne, don ko ya san wannan yini ne na sakamako, ba abin da za a yi ma mutum sakamako da shi sai abin da ya aikata. Nan za mu tsaya ko? To.